Ina damun mu da ayyuka na ainu, ainu, ido, ido, maita, maita. Wallahi mafi yawan damuwan mu a wannan lokacin duk ta ainu ɗin ce. Galibin jifa jifa da muke cewa jifan ainu ne, ba wai jifa ne na asiri a je a yi wa mutum asiri ba. Ba kuma ina kore cewar ba a asiri ba ne, a'a ana yi. Amma dai galibi harkar ainu ɗin nan tafi ƙarfi. To kun sani dai na sha faɗa hadisi Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce da akwai wani abu da zai riga ƙaddara, da zai shiga gaban ƙaddara, to da ainu ce. So ainu shi yake lalata kasuwancinmu, ainu shi yake lalata rayuwarmu, ainu shi yake lalata lafiyanmu, ainu shi yake lalata arzikinmu, tunaninmu da waye da shauransu duka ainu na mahasadi. Kuma shi ainu ɗin da ake cewa maita ba ta keɓanci wani mutum banda wani mutum ba. A'a, lokacin da mutum ya kalle ka, da wane ido ya kalle ka? Da idon hasada ya kalle ka ko da idon farin ciki ya kalle ka da idon, to wannan a nan labarin yake sauyawa. Idan da idon hasada ya kalle ka, to dafin zai fito daga jikinsa ne, sai idon ya harbe ka. Shikenan. In ya harbe ka, in kai ya harba, matsala ta sauka. Idan wani abu ne motar ka ce abun ya harba, to matsala ta samu. Idan gidanka ne, idan shagonka ne, matsala ta samu. Shi ko ya sani ko bai sani ba, wannan hasadar ta jawo. So in ka ga haka sai mutum yana da dafa'in ainu ɗin, sai ga abun Allah ya kawar da shi bai yi tasiri ba. In kai bai taɓa ka ba sai ya taɓa kayanka. Wani kuma kayan nasa suna da dafa'in shi ma sai a tura dai can wani abu can ya je ya taɓa. So mu kula sosai da sosai, mu dinga bawa ayyukan ainu muhimmanci ƙwarai da gaske. Dan galibin matsaltsalunmu suna tattare da wannan. Sai a ce ai shi an ji wane ne ya jefe ka, wane ya jefe ka. Wannan yana da wahala. To, Allah ta'ala ya datar da mu. Hidimomin ku kam suna sa bacci ma baya samuwa sosai. Ina duba WhatsApp ɗina, na ga saƙo aƙalla 22,000 da wanda in an tattare vocal ɗin aƙalla za su haura 30,000. Voice note kenan. So miss call ba a magana. To dai sai dai haƙuri gaskiyar magana. Allah ya datar da mu. To yadda za ka yi wannan aikin shine, za ka karanta ƙarshen suratu Nun wal qalami wa ma yasturun, suratul qalam ƙarshenta ita ce za ka yi. Kuma ya zama sanda za ka karanta kana da tsarki, ka kawo kofi na ruwa kofi ɗaya, sai ka kawo shi dab da bakinka. Idan ka kawo shi dab da bakinka sai ka karanta wannan ayar sau bakwai. Wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Wannan ayar ita za ka karanta sau bakwai sai ka tofa cikin ruwan. To idan ka tashi sai ka shanye ruwan. Idan ka shanye ruwan sai ka kawo hannunka haka guda biyun nan, sai ka ƙara karanta wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Sai ka karanta ka tofa sau bakwai a hannunka. Idan ka tofa sau bakwai sai ka shafa jikinka da hannun nan naka gaba ɗayan jikinka tun daga ka har zuwa ƙafa, duk jikinka gaba da baya ka shafe. Wannan kuma ana so a yi kafin kiran sallan magariba da awa ɗaya. Kafin kiran sallan magariba da awa ɗaya ake so ka yi wannan aikin. Allah ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.